Faɗa, amma sai ya bar shi saboda tsoron idan ya faɗa fahimtar mutane za ta taƙaita a ciki, don gudun kada su faɗa a cikin kuma fitinar da tafi ta tsanani. Idan akwai wani lamari wanda in an yi magana a kansa, to maimakon a yi gyara za a ɓata goma ne ɗaya bata gyaru ba, to sai a ƙura a bar shi.
نعم. حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن الأسود قال: قال لي ابن الزبير.
Abdullahi bin Zubair ya ce da ni:
كانت عائشة تسر إليك كثيرا.
Nana Aisha ta kasance tana sirranta magana da yawa a gare ka.
نعم. فما حدثتك في الكعبة؟
Wanne zance take zantar da kai a cikin Ka'aba?
قلت: قالت لي.
Sai na ce cewa ta yi da ni:
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
يا عائشة، لولا قومك حديث عهد.
Ya Nana Aisha, ko kuma in shi ne ya ce ya Aisha, ba dan mutanenki ba su daɗe da barin kafirci ba.
قال ابن الزبير: بكفر. لنقضت الكعبة.
Da na rushe ɗakin Ka'aba.
فجعلت لها بابين.
Na sake gina ta akan harsashin Annabi Ibrahimu, sannan kuma in mata ƙofa guda biyu.
نعم. باب يدخل الناس.
Ƙofa ta farko ita ce wacce mutane za su shiga.
وباب يخرجون.
Ta biyu kuma wacce in sun shiga ɗin za su fito, ya zama ƙofar shiga daban ta fita daban. Amma saboda idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hakan a wancan lokacin, to da ƙila sashin su kafiran Qurayshawa waɗanda ba daɗewa suka yi da musulunta ba sai inkarin haka. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gara ya bar Ka'aba ɗin a yanda take.
وفعله ابن الزبير.
Shi ne Abdullahi bin Zubair lokacin da yake sarki a Makka, shi sai ya aikata haka ɗin.
باب من خص بالعلم قوما دون قوم كراهية ألا يفهموا.
Wannan babi kenan wanda yake takaita maganar wato yake ɓanci waɗansu mutane da ilimi banda waɗansu, don gudun ba za su fahimta ba. Kowace magana akwai abokin yinta. Shi ilimi wato ɗabaƙa ɗabaƙa ne. A lokacin da ka keɓanta da malamai za su fahimce ka, za ka fahimce su, magana ce ta ilimi, to sai ka faɗi duk abin da ka ga ya kamata ka faɗa na ilimi. Amma idan za ka yi zance da mutane a duniya waɗanda mafi yawan waɗanda za su saurare kan ma jahilai ne, musamman a kafofin yaɗa labarai, to ba kowace magana ya kamata a saki ba. Idan ka saki wata maganar, to sai ya taya mutsa hazo, kuma maimakon gyara ya samu sai ɓarna ta samu.
وقال علي: حدثوا الناس بما يعرفون.
Sayyidina Ali, Allah ya dagare shi, ya ce ku dinga zantar da mutane da abin da za su gane.
أتحبون أن يكذب الله ورسوله؟
Shin kuna so a ƙi gazgata Allah da ma'aikinsa ne? Idan kuna faɗan maganganun da suka rinjaye hankalin mutane, to abin da zai koma kenan ya zama ba a gazgata Allah ba, ba gazgata ma'aikin Allah ba. Shi kuma a yau so ake kowa ya nuna cewa ya san abin da mutane ba sani ba, ko kuma ya zo da wani abin da ya fi duk malaman garin ma ilimi. To kaga wannan illa ce babba, maimakon gyara ya faru shine barna take samuwa.
حدثنا عبيد الله بن موسى عن معروف بن حرقون عن أبي الطفيل عن علي بذلك. حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال: حدثنا معاذ بن هشام قال: حدثني أبي عن قتادة قال: حدثنا أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama
ومعاذ رديفه على الرحل.
kuma ya kuta na Sayyidina Mu'az bin Jabal a bayan siddinsa akan abin hawansa.
نعم. قال: يا معاذ بن جبل.
Sai ya ce ya Mu'az bin Jabalin.
قال لبيك يا رسول الله وسعديك.
Zai ce na ansa maka ya ma'aikin Allah, arziki ina tare da wanda ya amsa maka.
قال يا معاذ.
Ya ce ake kiransa ya sake cewa ya Mu'azu.
قال لبيك يا رسول الله وسعديك.
Ya ce na amsa maka ya ma'aikin Allah, arziki ina tare da wanda ya amsa maka.
نعم، ثلاثا.
Sai da ya kira shi har sau uku, shi ma yana amsa masa sau uku.
قال ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Ya ce babu wani mutum da zai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma haƙiƙa annan Muhammadu ma'aikin Allah ne.
صدقا من قلبه.
Ina mai gazgata a cikin zuciya ta sa.
إلا حرم الله على النار، إلا حرمه الله على النار.
Face Allah ya haramta shi a cikin wutar jahannama. Sun yi sallama da wutar jahannama. In dai mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, to wutar jahannama ta haramta a gare shi.
نعم. قال يا رسول الله أفلا أخبر به الناس؟
Mu'azu ya ce ya ma'aikin Allah, shin ba na yi wa mutane albishir da wannan magana da ka gaya mun ba?
ويستبشروا.
Saboda su yi albishir.
قال إذن يتكلوا.
Sai ya ce kada ka gaya musu, ai sai su shantake kuma su ƙi yin aikin alheri.
نعم. وأخبر بها معاذ عند موته تأثما.
Sai da na Mu'azu ya riƙe wannan hadisi a zuciya tasa, bai fito da shi ya faɗa ba sai lokacin da izo wafati, don gudun ya kada ya gamu da Allah ina mai zunubi. To sai ya fito ya faɗi wannan hadisin, kada ya ci ga cikin narkon innal ladzina yaktumuna ma anzalna. To gudun kada ya faɗa cikin wannan, sai ya sanar da mutane wannan hadisin. To kaga kenan duk falalar wani abu wanda za ka ce idan ka yi shi ya fi Alkur'ani kaza, ko kuma duk wanda ya shi ma an ba shi tikitin shiga aljanna, ai kaga bai kai kamar Mu'azu bin Jabalin ba. Irin waɗannan maganganu idan za a faɗe sai an auna da wa ake yin magana, za su fahimta ko ba za su fahimta ba, kuma menene nauyinta, menene sauƙinta, sannan sai a sake ta sai a faɗa.
حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر قال سمعت أبي قال سمعت أنس بن مالك قال ذكر لي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ بن جبل.
An ambata gare ni hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Mu'az bin Jabal:
من لقي الله لا يشرك به شيئا.
Wanda duk ya gamu da Allah bai shirkanta wani abin tarayya da shi ba, zai shiga aljanna.
دخل الجنة. قال أفلا أبشر الناس؟
Mu'az ya ce shin ba ya mutane albishir ba?
قال لا، إني أخاف أن يتكلوا.
Sai ya ce kada ka gaya musu wannan hadisi, sai su je su shantake su yin aikin alheri.
نعم. باب الحياء في العلم. وقال مجاهد لا يتعلم العلم مستحي ولا مستكبر.
Wannan babi kenan da yake bayanin illar kunya a cikin ilimi. Duk me za ka nemi ilimi to sai ka cire kunya. Mallam Mujahid ya ce duk wanda yake jin kunya ba zai zama malami ba, saboda ba zai sami ilimi ba. Kuma mai girman kai shi ma ba zai sami ilimi ba, saboda girman kansa zai hana shi zuwa makaranta.
وقالت عائشة.
Nana Aisha ta ce:
نعم النساء نساء الأنصار.
Madalla da mata matan sabai 'yan asalin Madina.
نعم، لم يمنعهن الحياء أن يتفقهن في الدين.
Kunya ba ta hana su neman fahimta su je su nemi ilimi.
نعم. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا هشام بن عروة عن أبي عن زينب ابنة أم سلمة عن أم سلمة قالت جاءت أم سليم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ummu Sulaimin ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce mahaifiyar Anas bin Malikin.
نعم، فقالت يا رسول الله.
Ta ce ya ma'aikin Allah,
إن الله لا يستحيي من الحق.
Hakika Allah baya barin komai na gaskiya.
نعم. فهل على المرأة من غسل إذا احتلمت؟
Shin akwai wanka ga mace idan ta yi mafarki?
نعم. قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita:
إذا رأت الماء
za ta yi wanka, amma idan ta ga ruwa ya fito daga jikinta.
نعم. وقدت أم سلمة.
Sai na Ummu Salama ta rufe fuskarta saboda kunya.
نعم. تعني وجهها. وقالت: يا رسول الله، وتحتلم المرأة؟
Ta ce, ya ma'aikin Allah, shin ashe mace ma tana yin mafarki?
قال: نعم.
Sai ce, i.
تربت يمينك بما وبما تشبهها ولدها.
Hannunki ta cika da ƙasa. Ma'ana ana faɗarta ne, Laraba suna faɗa wannan karin magana lokacin da aka faɗi wata magana ta takaici.
نعم.
Ya ce, to da menene ɗa yake kama da ita mace?
نعم.
Ai ta fuskar sha'awa ce.
نعم.
Idan ya zama ruwanta ya riga ya ruwan namiji, to shine ai sai ya kama da ita.
نعم.
Idan kuma ruwan namiji ya riga ya na mace, to shine sai ɗa ya kama da uban.
نعم.
Saboda haka tunda magana ce ta sha'awa, inda namiji in sha'awa take sa shi ya mafarki, haka ita ma macen sha'awa za ta sa ta yi mafarki.
نعم. نعم. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن من الشجر شجرة لا يسقطها ورقها.
Hakika cikin bishiyoyi akwai wata bishiya wacce ganyenta baya kaɗewa ya faɗi.
وهي مثل المسلم.
Ita kamar misalin mutum musulmi take.
حدثوني ما هي.
Ko da wani lokaci tana ba da amfani.
نعم.
Ku gaya min wace bishiya ce ita wannan bishiya.
ووقع الناس في شجر البادية.
Sai mutane suka afka bishiyoyin ƙauyuka.
نعم.
Wannan ce bishiya wance, wannan ce bishiya wance.
نعم. ووقع في نفسي أنها النخلة.
Sai ya ɗarsa cikin zuciyata cewa wannan bishiyar ita ce dabinuwa.
قال عبد الله.
Abdullahi ya ce, Abdullahi bin Umara.
نعم. فاستحييت.
Sai na ji kunya. Shi ne mahallin shahidi.
وقالوا نعم.
Wannan kunya ita ce za ta hana shi ɗaukaka a wannan majalisar, saboda wannan kunyar da iji.
نعم. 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 وقالوا: يا رسول الله، أخبرنا بها.
Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, ba mu labarin wace bishiya ce ita.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي النخلة.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ita ce bishiyar dabinuwa.
قال عبد الله:
Abdullahi bin Umar ya ce:
فحدثت أبي بما وقع في نفسي.
Sai na labarta mahaifina abin da ya ɗarsu a cikin zuciyata cewa wannan bishiya ita ce dabinuwa.
نعم.
Na so na faɗa, sai na ga gaka ga su Sayyidina Abubakar, ga su Sayyidina Usmanu, ga irinsu irinsu, kun kasa ba da amsa, ni ma sai ni shiru.
نعم. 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 وقال: لأن تكون قلتها أحب إلي من أن يكون لي كذا وكذا.
Sai mahaifin nasa Sayyidina Umar ya ce, wallahi a ce ka faɗi wannan amsa a gaban manya-manyan dattijan da suke gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da ya fi soyuwa zuwa gare ni da a ce na mallaki abu kaza, na mallaki abu kaza, na mallaki duniya da duk abin da yake cikinta, saboda zan yi alfahari da kai.
نعم. نعم. باب من استحيا فأمر غيره بالسؤال.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin cewa idan kana jin kunyar, to ba shiru za kai ba, sai ka umarci wani yi maka wannan tambayar. Amma kar ya zama kai ka ji kunya ba kai ba, ko baka sa wani ya maka tambayar ba.
نعم.
In kana jin kunyar wanda za ka tambaya, to ga ya wani shi da Allah tambayan mun abu kaza, abu kaza, to sai ka karu, shi ma wanda ka umarta ɗin shi ma sai ya karu.
نعم. نعم. حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن الأعمش عن منذر الثوري عن محمد بن الحنفية عن علي بن أبي طالب قال: كنت رجلا مذاء.
Sayyidina Ali, Allah ya dagare shi, ce na kasance ni mutum ne mai yawan fitar da maziyi.
فأمرت المقداد بن الأسود أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai Sai na umarci Miqdadu da ya tambaya min Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
نعم، فسأله.
Shine mahallin shahidi din.
نعم.
Gashi tare da kusan shugaba sallallahu alaihi wa sallama, amma akwai sarakuta a tsakani.
نعم. نعم.
Ina jin kunya zai tambaya irin kamar irin wannan.
نعم.
Sai ce Miqdadu ya tambayan masa.
نعم.
To da Miqdadu ya wannan tambayar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alola zai yi, ma'ana ba wanka ba.
نعم.
Idan aka wanke gabar da ta fitar da maziyin, to shikenan sai a yi alola.
نعم. وقال فيه الغرو باب ذكر العلم والفتيا في المسجد.
Wannan babi kenan da yake bayanin falalar a ba da ilimi a cikin masallaci, ko a yi tambaya a ba da amsa a cikin masallaci kamar yadda muke yanzu.
نعم. حدثني قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعيد قال حدثنا نافع مولى عبد الله بن عمر بن الخطاب عن عبد الله بن عمر أن رجلا قام في المسجد.
Hakika wani mutum ya miƙe a cikin masallacin Madina.
وقال: يا رسول الله، من أين تأمرنا؟
An nuhilla, ya ce, ya ma'aikin Allah, a ina ne kake umarninmu da mu ɗauki niyya harama da aikin hajjinmu?
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
يهل أهل المدينة من ذي الحليفة.
mutanen Madina za su ɗauki haraminsu ne daga Zulhulaifa, ko aikin haji ko umra.
نعم. ويهل أهل الشام من الجحفة.
Mutanen Sham kuma za su ɗauki niyya haraminsu da aikin haji ko umra daga Jufa.
ويهل أهل نجد من قرن.
Mutanen Najd kuma za su ɗauki niyya harama da aikin hajjinsu ko umra daga Ƙaranu.
وقال ابن عمر.
Abdullahi bin Umar ya ce,
ويزعمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
kuma wasu sahabbai suna cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ويهل أهل اليمن من يلملم.
mutanen Yaman su kuma za su yi niyya da harama aikin hajjinsu ko umuransu daga Yalamlam.
وكان ابن عمر يقول.
Abdullahi bin Umar ya kasance ina cewa,
أفقه هذه من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
amma ni ban fahimto wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai shashin yan uwansa sabai ne suke faɗa, su sun ji ne na Yalam ɗan.
باب من أجاب السائل بأكثر مما سأله.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin wanda ita amsa mai tambayarsa fiye da abin da ya tambaye shi.
نعم.
Ga abin da aka tambaye ka, ka ba da amsa a kansa kuma ka ƙara bayani inda za ka daɗa fito da abin ƙarara.
نعم. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن الزهري عن سالم عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أن رجلا سأله ما يلبس المحرم.
Hakika wani mutum ya tambaye shi mai harama da aikin haji me ya kamata ya ɗaura a jikinsa.
فقال لا يلبس القميص.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, mai harama da aikin haji kada ya sa riga,
ولا الإمامة.
kuma kada ya ɗaura rawani, kuma kada ya sa wando, kuma kada ya sa alkyabba,
ولا السراويل. ولا البرنس. نعم. ولا ثوبا مسه الورس أو الزعفران.
kuma kada ya sa tufafin da turaren warsu ko turaren za'afarani ya shafe shi.
فإن لم يجد النعلين فليلبس الخفين.
Kuma ya sa takalma, wato silifas da ake cewa da shi faɗi.
نعم.
Amma idan bai samu ba, to in hufi ne da shi sai yanke hufin ƙasa da idanun sawayensa.
نعم.
Kaga ai abin da ya tambaye shi ne, me ya kamata ya ɗaura mai harama da aikin haji?
نعم.
To sai aka gaya masa kada ya kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
كتاب الوضوء.
An gama da ilimi.
نعم.
Ba a bauta Allah sai da ilimi.
نعم.
To in an sami ilimin, me ya kamata a fara kafin a yi wa Allah ibada?
نعم. نعم.
Shine tsarki.
Daga tsarki kuma sai alola, sannan kuma sai a shiga ibada, sai sallah ita ce a gaba. Shi sa yanzu sai ika mana littafin hukunce-hukuncen alola. Alolan nan tsarki ina daga shi, sai an fara tsarki sannan za a zo kan alola.
نعم. باب ما جاء في الوضوء.
Wannan babi kenan da ya zo da bayanin falala alola.
وقول الله تعالى.
Da kuma faɗin Allah maɗaukakin sarki.
إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. قال أبو عبد الله.
Abu Abdullahi al-Bahari ya ce,
وبين النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa
فضل الوضوء مرة مرة.
falalcin wajibin alola shine a wanke gaɓoɓin alola sau ɗaiɗai.
نعم. وتوضأ أيضا مرتين وثلاثا.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alola ya wanke gaɓoɓinsa su biyu, wani lokacin kuma ya wanke su uku uku, ya dangana da yanayin halin shi mai alolar.
نعم.
Kaga mutumin da yanzu nan ya gama wanka kuma zai alola, in ya wanke sa ɗaiɗai babu laifi.
نعم.
In kuma bai daɗe da yin wanka ba ko bai daɗe da yin alola ba, in ya wanke su bibi babu laifi.
نعم.
Kuma idan ya daɗe haka kaga sai ina da buƙatar so uku.
نعم.
Wani ma idan ya so uku ma sai dauɗa ta fito daga ciki.
نعم.
To kaga ne sai ya wanke sosai tukunna, ya zama ya zuba ruwa ya fito kamar yadda ya zuba shi, to wankan farko sannan ya samu.
نعم. نعم.
Daga nan zai fara ƙirga.
نعم. ولم يزد على ثلاث.
Amma bai ƙara akan so uku ba muddin dai alolarsa ta fita.
وكره أهل العلم الإسراف فيه.
Malamai sun hana cewa a yi ta'adin ruwa idan za ka yi alwala, kada mutum ya face-face, musamman in a bakin famfo ne, kada a saki bakin famfo ita shatata, a dinga sakinsa daidai buƙata.
نعم. نعم. نعم.
In kuma a buta ne ko a gwangwanin alwala ne, a dinga tuntsurwa gwargwadon buƙata.
نعم. وأن يجاوزوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma ba a so a ƙetare aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم. باب لا تقبل الصلاة بغير طهور.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa ba a karɓar sallah sai da tsarki.
نعم.
Shi sa zai fara da tsarki ɗin.
نعم. حدثنا
Duk alolar da za ka yi tsarki bai tabbata ba, to tamfar babu alolar ne, sai tsarki ya tabbata ya samu sannan kuma alola za ta zauna.
حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه أنه سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لا تقبل صلاة من أحدث حتى يتوضأ.
ba a karɓar sallah wanda alolarsa ta kare har sai ya sake alola.
قال رجل من حضرموت.
Sai wani mutum daga Hadara Mauta ya ce da Aba Huraira,
ما الحدث يا أبا هريرة؟
menene kari ya Aba Huraira? Ko kuma ya ce me yake kare alola ya Aba Huraira?
قال: غزاء أو فراق.
Sai ne ya ce wato hutu, da Hausa muke sa muke cewa hutu, amma da abin da ake nufi shine tusa.
نعم. باب فضل الوضوء والغر المحجلون من آثار الوضوء.
Wannan babi kenan da yake bayanin falalar wanke guraben alola ya zama sun fita fes, saboda ya zama an yi samu hasken guraben alola a ranar alkiyama.
نعم. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن خالد عن سعيد بن أبي هلال عن نعيم المجمر قال: ركبت مع أبي هريرة على ظهر المسجد.
Mun hau kan masallaci ni tare da Aba Huraira.
نعم. فتوضأ.
Sai alola.
فقال إني
Wato kan rufin masallaci.
نعم. فقال: إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول.
Ya ce hakika ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
إن أمتي يدعون يوم القيامة
hakika al'umma ta ranar alkiyama ga sunan da za a dinga kiransu,
غرا محجلين
masu hasken guraben alola,
من آثار الوضوء.
Saboda guraren alwala da suke wankewa.
نعم. ومن استطاع منكم أن يطل غرته فليفعل.
Wanda duk ike so ya zama haskensa ya yi tsaho kuma ina kyalkyali a ranar tashin alkiyama, to ya aikata gwargwadon yadda alolarka ta fita fes a nan duniya, to a ranar lahira gwargwadon hasken da gaɓarka za ta dinga yi.
باب من لا يتوضأ من الشك حتى يستيقن.
Wannan babi kenan da yake bayanan ba a sake alwala saboda shakkar samun kari har sai mutum ya tabbatar da cewa alwalar ta kare.
نعم. حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سعيد بن المسيب وعن عباد بن تميم عن أبيه أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل الذي تحجر إليه.
Hakika shi ya kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mutum ne ake riyawa a gare shi cewa ya ji wani abu ya fito daga cikinsa a lokacin da yake sallah.
نعم. وقال لا ينفتل.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada ya wato ya karya sallarsa, kada ya tsinke sallah.
نعم. أو لا ينصرف.
Ko kuma ya ce kada idan ta sallar sai ya juya.
حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا.
Har sai ya ji sautinta ko kuma ya ji wari daga jikinsa, to shine ya tabbatar da cewa lallai ya yi rihin.
نعم. باب باب التخفيف في الوضوء.
Ko za a jingina.
نعم.
Wannan babi kenan da yake nuna halaccin wato in mutum zai yi alwala babu laifi ya yi alwala mai sauƙi.
حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو قال أخبرني كريب عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rintsa har dai aka ji sautin abatan Allah daga numfashin rintsawa tasa.
ثم صلى.
Sannan kuma ya tashi sallah ba tare da ya sake alwala ba.
وربما قال ابتدأ حتى نفخ.
Da yawa mai ruwa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwanta har dai aka ji sautin zikiri ina fitowa daga gare shi, shi na damdama ko na amfaso.
ثم قام. نعم.
Ba za a ce mun shari ba.
ثم قام فصلى.
Sannan ya miƙe ya tashi ya yi sallah.
ثم حدثنا به سفيان مرة بعد مرة.
Sannan bayan wannan lokaci Sufyan ya mana hadisi lokaci bayan lokaci.
عن عمرو عن كريب عن ابن عباس قال.
Ya rawaito daga Abdullahi bin Abbasin ya ce,
بت عند خالتي ميمونة ليلة.
na kwana wani dare a ɗakin yakumbuna na Maimunatu, ita ce ‘yan uwan mahaifiya.
نعم. فقام النبي صلى الله عليه وسلم من الليل.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga cikin wani yanki na dare.
فلما كان في بعض الليل.
Yayin da ya kasance a cikin shashin daren.
قام النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ من شن.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya alola daga wata salka wacce take a rataye.
معلق. نعم. وضوءا خفيفا.
Alola mai sauƙi shine muhallin shahidi na wannan babu.
نعم. يخففه عمرو ويقلله.
Amru ina wato kankanta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi kuma ina sassauta ta.
نعم. وقام يصلي.
Sai ya miƙe yana sallah.
فتوضأت نحو مما توضأ.
Abdullahi bin Abbas ya ce ni ma sai na tashi ne irin alolar da ya yi.
ثم جئت فقمت عن يساره.
Sannan sai na zo na tsaya a hagun ɗinsa.
نعم. وربما قال سفيان عن شماله.
Shakka ce ta mai ruwaya.
نعم.
Da yasaru da shimalu duk magana ma'ana ce ɗaya da hagu.
نعم. فحولني.
Sai ya juya ni zuwa damansa.
نعم. ثم صلى ما شاء الله.
Sannan ya sallaci na filfilin gwargwadon adadin abin da Allah ya so zai sallata.
ثم اقتدأ فنام حتى نفخ.
Sannan ya kwanta har dai idan ga sautin an faso.
ثم أتاه المنادي.
Sannan mai kiran sallah ya zo masa.
فآذنه
Ya sanar da shi sallah.
وقام معه إلى الصلاة.
Wato yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake yi da asuba, idan aka kira as-salatu khairu minan nawm baya fita.
نعم. نعم. نعم.
To har sai shi sarkin ladanai sana Bilalu ya shigo cikin gida ya ce as-salatu ya Rasulullahi, to sannan zai tashi sai ya biyo shi.
نعم. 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 نعم.
Shi kuma ba zai je ya sanar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ba sai ya ga masallaci ya cika.
نعم. نعم.
In masallaci ya cika da wuri, to sai ya je ya sanar.
نعم.
Idan masallaci bai cika da wuri ba, sai i jinkirta don gudun kada a saryawa da waɗansu jam'in sallah asubahi.
نعم.
Shi sa da an yi asalatin ba a fitowa, da an yi asalatu ba a fitowa har sai an je an gaya masa.
نعم. نعم.
Idan aka je aka sanar da shi, to shi ne kuma sai ya fito.
نعم. نعم.
Ai gara jingina, ai gara jingina.
ثم أتاه المنادي.
Sannan shi ne sarkin lada ne ya zo masa.
فآذنه بالصلاة.
Ya zo ya ce da shi masallaci ya cika, sai a fito.
فقام معه إلى الصلاة.
Sai ya miƙe tare da shi ya fito izuwa sallah asubahi.
ولم يتوضأ.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sake alwala ba.
قلنا لعمرو.
Sai muka ce da Amru:
إن ناسا يقولون إن رسول الله صلى الله عليه وسلم تنام عينه ولا ينام قلبه.
Hakika mutane suna cewa hakika idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rufewa take, amma zuciyarsa ba ta bacci.
نعم. قال عمرو: سمعت عبيد بن عمير يقول: رؤيا الأنبياء وحي.
Amr ya ce: Mafarkin annabawa wahayi ne, daidai ike da idan su biyu.
نعم.
Idan suna rintsawa aka yi musu wahayi, to kamar idan su bi aka yi musu wahayi. So saboda haka kaga a nan kenan ba za ka ce za ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Idan kai alwala ka yi bacci, in ka tashi ko shekara nawa ne kai kana baccin, to ba za ka sake alwala ba. To ai ka gani ba daidai ba ne.
نعم.
Kai da annaba ba ɗaya ba ne.
نعم.
Shi annabi da idansa biyu da ina rintsa duk ɗaya ne. Kai ko idan kai bacci, baccin kai komai zai iya faruwa da kai.
نعم. ثم قرأ: إني أري في المنام أني أذبحك.
Ga mafarkin da Annabi Ibrahim ya yi, Allah ya ba mu labari.
نعم.
Ya mai da shi da a umarce shi a mafarkin da umarce shi idan sabi duk ɗaya ne. Sai da shi da ɗan nasa sai suka bi wannan umarnin.
نعم. باب إسباغ الوضوء.
Wannan babi kenan da ike bayanin falalar kuma a inganta alwala sosai, a wanke gaɓoɓin irin yadda ya kamata. Nan an karanta sauƙaƙawa, nan kuma za mu karanta yadda ya kamata kuma a dinga wanke gaɓoɓin alwala sosai suna fita.
نعم. وقال ابن عمر:
Abdullahi bin Umar ya ce:
إسباغ الوضوء الإنقاء.
Abin da ake nufi da isbagul wudu'i shine a wanke su su fita tsaf sosai.
نعم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن موسى بن عقبة عن كريب مولى ابن عباس عن أسامة بن زيد أنه سمعه يقول: دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gangaro daga Arfa.
حتى إذا كان في الشعب.
Har lokacin da ya kasance a lokuna da suke tsakanin duwatsu, shine Shi'ibu.
نعم. نزل.
Sai ya sauko.
فقال.
Sai falala.
نعم. ثم توضأ.
Sannan ya alola.
ولم يسبغ الوضوء.
Amma wato bai inganta alola ya wanke su sosai ba.
نعم.
Wato wudu'an hafifan kenan yayi.
نعم. فقلت: الصلاة يا رسول الله.
Na ce, shin sallan magariba za a yi ya ma'aikin Allah?
فقال: الصلاة أمامك.
Sai ce, a'a, ai sallar da za mu yi muna tana gabanka.
نعم.
A gaba nan gaba za mu je, sai mun je Muzdalifa.
نعم. فركب.
Sai yawa abin hawansa.
فلما جاء المزدلفة نزل.
Yayin da ya zo Muzdalifa sai ya sauko.
فتوضأ.
Sai ya alola.
فأسبغ الوضوء.
Ya inganta alola ta sa.
ثم أقيمت الصلاة.
Sannan aka tada iƙamar sallah.
نعم. فصلى المغرب.
Sai sallar magariba.
حتى أناخ كل إنسان بعيره.
Sannan kowane mutum idan kusar da raƙuminsa a masaukinsa.
ثم أقيمت العشاء.
Sannan aka tada sallar isha.
فصلى ولم يصل بينهما.
Ya sallaci isha ba tare da ya sallaci wata nafila a tsakanin magariba da isha ba.
نعم.
Shine sunna ta aikin haji.
نعم. نعم.
Idan aka taho daga Arfa, to ba za a yi sallan magariba ba a komai duhun dare, sai mutum ya zo Muzdalifa, to a nan ne zai yi magariba kuma yi isha jam'i.
نعم. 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 باب غسل الوجه باليدين من غرفة واحدة.
Wannan babi kenan da yake bayanin wanke fuska da hannaye guda biyu da kamfata ɗaya.
نعم.
Idan aka zo wanke fuska, to idan aka kamfato ruwan, to sai a haɗa hannayen da hannun dama da hannun hagun, sai ya zama da gabaki ɗayan hannayen guda biyu za a dinga wanke fuska, to saboda za ta zama fita sosai.
نعم. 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 حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا أبو سلمة الخزاعي منصور بن سلمة قال أخبرنا ابن بلال يعني سليمان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس أنه توضأ فغسل وجهه.
Hakika Abdullahi bin Abbasin ya yi alola sai wanke fuska ta sa.
أخذ غرفة من ماء.
Sai ya ɗebi kamfatowa daga ruwa.
ومضمض بها واستنشق.
Ya kurkura bakinsa da ita kuma ya sheƙa ruwa da wannan kamfatar tasa.
نعم. ثم أخذ غرفة من ماء.
Sannan ya sake kamfato ruwa.
نعم. فجعل بها هكذا.
Sai ya haka da ita.
نعم. أضافها إلى يده الأخرى.
Da ya ɗebo ruwan da hannunsa na dama, sai ya haɗa da hannunsa na hagu.
نعم. نعم. وغسل بها وجهه.
Sai ya wanke fuskarsa da su hannayen, da hannun daman da hannun hagu.
ثم نعم. ثم أخذ غرفة من ماء.
Sannan ya sake kamfato ruwa.
فغسل بها يداه اليمنى.
Sai ya wanke hannunsa na dama da wannan kamfata.
نعم. ثم أخذ غرفة من ماء.
Sannan ya sake kamfato ruwa.
فغسل بها يده اليسرى.
Sai ya wanke hannunsa na hagu da wannan kamfato ruwan da ya yi.
ثم مسح برأسه.
Sannan ya shafi kansa.
نعم. ثم أخذ غرفة من ماء.
Sannan ya sake kamfato ruwa.
فرش على رجله اليمنى.
Sai ya dinga sakinsa kaɗan-kaɗan ina zowa. Idan ka ɗebo ruwa da tafin hannu aka buɗe tsakanin yatsu, za a ga ruwan ina su fitowa yir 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 haka.
نعم.
To shine Rasha.
نعم. نعم.
Ina ya ɗebo ina zubawa, ina zubowa kaɗan kaɗan kaɗan, kuma ina wankewa da hannun hagunsa ƙafa tasa.
نعم. حتى غسلها.
Har ya wanke ta.
ثم أخذ غرفة أخرى.
Sannan ya sake kamfato wani ruwan.
فغسل بها رجله.
Sannan ya wanke ƙafarsa ta hagu da wannan kamfatowar.
نعم، يعني اليسرى. ثم قال: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ.
Sannan ya ce: Haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin alola.
نعم. باب التسمية على كل حال وعند الوقاء.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa yin ambatan Allah a ce bismillah a kowane hali mustahabi ne, hatta lokacin saduwa da iyali.
نعم. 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 نعم.
Shine wa inda alwaqa'i, idan mutum zai sadu da iyalinsa.
نعم. نعم.
Shi ambatan Allah ba a so mutum ya zama harsansa ya bushe da ambatan Allah, so ake kullum ya zama ɗanye da ambatan Allah a kowane lokaci.
نعم. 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 حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا جرير عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن كريب عن ابن عباس يبلغ النبي صلى الله عليه وسلم.
Yana isar da wannan hadisi zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال: لو أن أحدكم إذا أتى أهله.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce da dai ɗayan ku idan zai zo wa iyalinsa, ya ce bismillahi.
قال: بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان.
Ya Allah, ka kare shaiɗan, ka nisanta shi daga gare mu.
وجنب الشيطان ما رزقتنا.
Ka nisanta shaiɗan daga abin da ka azurta mu.
وقضي بينهما ولد من النار.
A wannan saduwar tasu aka wato Allah ya kunta ɗa a tsakaninsu,
نعم. لم يضره.
to shaiɗan ba zai cuce shi ba, sai a haifi ɗa na gari.
نعم. نعم.
Iyaye su amfane shi, Dangi su amfane shi, al'umma su amfane shi.
نعم.
Amma idan aka mai da abin ya zama ta fuskar sha'awa ce kawai, to shine sai a dinga haifar 'ya'ya su fi ƙarfin iyayen, su fi ƙarfin dangi, gari a rasa yadda za a yi da su. Amma da ana bin wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da abubuwan da suke faruwa na samun yara kan gangaru a wannan lokacin da ba za a samu ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine as-sadiqul masduq. Duk mutumin da yi haka, to Allah zai bashi ɗa na gari. In shaiɗan ɗin ma ya doso shi har girmansa, har balagarsa, har mutuwarsa, ba zai tasiri da shi ba, sai ya fi ƙarfin shaiɗan.
باب ما يقول عند الخلاء.
Wannan babi kenan abin da mutum zai faɗa lokacin da zai shiga ban ɗaki. Ka ji ma ba ƙyale ka ba. Ban ɗakin ma in za ka shiga sai ka ambaci Allah, saboda ake a kowane lokaci ya zama harshenka yana ɗanye da ambatan Allah.
نعم. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عبد العزيز بن صهيب قال سمعت أنسا يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai shiga ban ɗaki
إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Ya Ubangiji, ina neman tsari daga gare ka daga dukkanin cutoci da kuma masu cutarwa.
نعم.
Kaga yanzu inda banɗakai suka yawa, musamman na kuɗin nan, yin wannan addu'a tana da muhimmanci sosai. A nan ake ɗaukan ciwon sanyi, a nan ake ɗaukan cutuka iri-iri. Banɗakan nan da ake gani na kuɗi, ba gara na gidanka iyalinka ne kuma ana kula da tsaftarsa da wanke shi. Amma wanda za a shiga kowa na kowa da kowa, ko na makaranta, ko na ma'aikata, ko wurin tarurruka, wannan ina da haɗari. Amma wannan addu'ar da za a yi, to ka ba wa kanka wani rigakafi. Ubangiji, muna neman tsari daga gare ka daga dukkan cutuka. Cutuka na ana nufin wacce za ta fito daga gare ka, abin da za ka fitar ka zubar. To ko kuma wani da yanzu nan ya fita shi ma ya zubar da tasa, kai kuma gashi za ka zo ka zubar da taka. Wataƙila bayan ka fita ma wani zai zo shi ma ya zo ya zubar da tasa. To waɗannan su ne cutuka. To kuma masu cutarwar su ne shaiɗanin da suke ciki. Dama matattarar shaiɗanu ce shi ban ɗaki. Ka nemi tsari da waɗannan cutukan, kuma ka nemi tsari daga masu cutarwa, sai ka shiga lafiya ka fito lafiya.
إن شاء الله. نعم. تابعه ابن عرعرة عن شعبة، وقال غندر عن شعبة: إذا أتى الخلاء.
Idan ya zo shiga ban ɗaki.
نعم. وقال موسى عن حماد: إذا دخل.
Wannan kuma ya ce idan ya shiga. Saboda shi ambatan Allah, ko baka ambata a sarari ba, za ka ambata a cikin zuciyarka. Kasancewa kana tsugune a ban ɗaki ba za a hana ka ka ambaci Allah ba, sai dai saboda ladabi idan baka ambata akan harshenka ba, to ya zama zuciyarka tana ambatan nasa.
نعم. وقال سعيد بن زيد.
Ai da yawa mutanen da sun shiga ban ɗaki sai dai fito da gawarsu aka yi. To idan aka ce ba za ka ambaci Allah a cikin ban ɗaki ba, ga mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki ranka, to shi kenan sai ka ya ɗauki ranka baka ambaci Allah ba. To so ake yi duk yanayin da kake so ka gamu da Allah, to kowane lokaci ƙiftawa ido kada ka rabu da wannan halin. Ko a ban ɗakin ne ba hana ka ka ambaci Allah ba, sai dai ladabin da za ka yi kada ka ambaci nan dinga ambatansa akan harshe ina fitowa akwai su, amma sai ka ambace shi a cikin zuciyarka.
نعم. وقال سعيد بن زيد: حدثنا عبد العزيز إذا أراد أن يدخل. نعم. باب وضع الماء عند الخلاء.
Wannan babi kenan da yake bayanin ajiye ruwa a cikin banɗaki.
نعم.
A tanadin ruwa musamman a ajiye shi saboda wato ko kama ruwa ko tsarki a cikin banɗaki ɗin. Idan kuma ba a yi hakan ba, to idan an shiga mutum sai a iya biyo shi da shi wannan ruwan, kuma sai a kai masa, sai a ajiye masa, ko shi ya shiga da kayansa.
نعم. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا ورقاء عن عبيد الله بن أبي يزيد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga banɗaki,
دخل الخلاء ووضعت له وضوءا.
Sai na aje masa ruwan alola a cikin banɗakin.
قال: من وضع هذا؟
Sai ya tambaya cewa ne ne ya ajiye wannan ruwan?
وأخبر.
Sai aka ba shi labari cewa ai Abdullahi bin Abbasin ne.
نعم، فقال: اللهم فقهه في الدين.
Sai ya masa addu'a ya ce, ya Allah, ka ba shi fahimta a cikin wannan addini, saboda an ji daɗin abin da ya yi. Kaga addu'o'in da aka yi wa Abdullahi bin Abbasin suna da yawa kenan. Shekaran jiya ne ko jiya muka karanta kuma cewa ya rungume shi, ya ce Allah ka sanar da shi addini. A waccan cayi Allah ka sanar da shi Alkur'ani, wannan kuma ya ce Allah ka sanar da shi addini.
نعم. باب لا تستقبل القبلة بغائط أو بول إلا عند البناء جدار أو نحوه.
Wannan babi kenan da yake bayanin hani kada ka fuskanci alƙibla da tsuguno na bayan gida ko kuma na bawali, amma fa sai a wurin da yake ginanne, kamar ban ɗakuna da suke a gine, ko kuma wani bango an kewaye shi, ko an masa katanga ko an masa shinge, to babu wannan hanin. Abin da aka hana a fuskanci alƙiblar shine a wurin da yake fili fital, kamar a jeji ko kuma a sahara ko kuma dai wani fili. Amma a cikin da yake kamar ban ɗakin mu a gine suke, ko kuma an shiga wurin da dama an masa kariya, to wannan babu wannan hanin.
حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي أيوب الأنصاري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إذا أتى أحدكم الغائط
idan ɗayan ku zai zo wa bayan gida,
فلا يستقبل القبلة.
To kada ya fuskanci alƙibla,
نعم، ولا يوليها.
kuma kada ya bata baya. Wannan hanin ya tabbata ne a Madina, saboda idan ka fuskanci alƙibla ka yi su'ul adabi, idan kuma ka bata baya Baitul Maqdis za ka kalla, shi ma akwai su'ul adabi.
نعم. شرقوا أو غربوا.
Sai ce ko yi gabas ko ku yi yamma a can Madina. Amma mu a nan kuma hanin zai zama kada ku kalli gabas kenan. In ka kalli yamman wannan babu komai, tunda ba komai mu a nan yamman namu. Amma in ka fuskanci gabas, alƙibla za ka fuskanta. Amma shi ma hanin in a fili ne, amma in ba a fili ba ne, kamar yadda yi bayani ko kuma zai bayani nan gaba, akwai sassauci a ciki.
نعم. باب من تبرز على لبنتين.
Wannan babi kenan da yake bayanin wanda ya tsuguna akan bulo guda biyu, saboda ya zama ya yi tudu, ya samu tudu kenan. Ga wannan bulo a dama, kafarsa ta dama, ga wannan bulo a kafarsa ta hagu, to zai samu sauƙin abin da zai dinga fitowa daga cikinsa.
نعم. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن أمه، نعم، بن حبان عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول:
Hakika Abdullahi bin Umar ya kasance ina cewa,
إن ناسا يقولون:
hakika wasu mutane suna cewa,
إذا قعدت على حاجتك
idan ka tsuguna akan biyan buƙata ka ta bawali
نعم، فلا تستقبل القبلة
ko kuma ta bayan gida, to kada ka fuskanci alƙibla,
ولا بيت المقدس.
ko kuma kada ka kalli Baitul Maqdisi.
وقال عبد الله بن عمر:
Abdullahi bin Umar ya ce,
لقد ارتقيت يوما على ظهر بيت لنا.
Wata rana na hau kan wani tsoron gidanmu.
نعم، فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على لبنتين.
Sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana tsugune akan waɗansu bulalluka guda biyu.
بيت المقدس.
Bulo kalma ce ta Turanci, amma tubali shine Hausa. Akan tubali guda biyu, abin da yasa yaran yanzu ba san tubalin ba saboda babu shi, to shi sa sai na zaɓi in ce bulo ɗin, amma bulo Turanci ne.
مستقبلا بيت لحاجته.
Ya fuskanci Baitul Maqdisi saboda biyan wata buƙata ta sa.
وقال لعلك من الذين يصلون على
Kaga wannan hanin kenan, ai tunda shugaba sallallahu alaihi wasallama ana cikin banɗaki ne a kewaye, to kuma tunda babu wannan ne shi yasa sai ya fuskanci Baitul Maqdis din.
نعم. وقال لعلك من الذين يصلون على أوراقهم.
Ya ce watakila kai kana cikin waɗanda suke yin sallah ne akan cinyoyinsu, wato idan za ka yi sujada sai ka yi rubda ciki.
نعم.
Ai akwai wata ƙabila wanda in za su gaishe da manyan su rubda ciki suke su gaishe su.
نعم.
To irin wannan ike cewa haka kake taka sallar?
وقلت لا أدري والله.
Sai ce a'a, wato shi na kaman kwankwasansa ne, kai ba za ka bambance tsakanin ban ɗakin da yake an kewaye shi da kuma wurin da za ka tsuguna ba a kewaye shi ba. Ai duk musulmi ya kamata ya san haka, tunda ya san kafin ya yi alola sai ya yi tsarki. Idan zai yi tsarkin nan dai ko dai yi shi ne a fili fetal ko kuma ya yi shi a wurin da yake kewayayye.
قال مالك.
Imam Maliku ya ce,
يعني الذي يصلي.
ina nufin wanda ike yin sallah
ولا يرتفع عن الأرض.
baya ɗaga cinyoyinsa daga ƙasa, gwiwoyinsa suna ƙasa, tafukansa suna ƙasa, goshinsa da hancinsa kuma su yi sajada.
نعم. نعم. يسجد وهو لاصق بالأرض.
Shi ko wancan ina yin sajada ne amma cikinsa ina ɗamfare da ƙasa, shine da ciki.
نعم. باب خروج النساء إلى البراز.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin fitar mata zuwa gurin tsugunawa.
نعم. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم
Hakika matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
كنا يخرجن بالليل.
sun kasance suna fita ne don buƙata ta su da daddare in za su kama ruwa ko za su tsuguno, to haƙura suke sai da daddare.
نعم. إذا تبرزن إلى المناسئ.
Idan za su fita wajen tsugunawa a daji.
نعم. وهو سعيد أفيه.
Shine fili fetal.
نعم.
Manasi'u ɗin ya fassara.
نعم. وكان عمر يقول للنبي صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Umar ya kasance ina cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
احجب نساءك.
ka sha makance matayanka.
فلم يكن رسول الله صلى الله
Saboda kishi, shi sai na Umar ina kishi a kasance irin da matayen suke fita, ya zama matan shugaba sallallahu alaihi wasallama ma suna fita don biyan buƙata ta su ta tsugunu.
نعم. فلم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance ya aikata haka ba.
فخرجت سودة بنت زمعة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ليلة من الليالي.
Sai Nana Saudatu bintu Zam'atu mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fita a wani dare daga cikin darare da daddare.
عشاء. وكانت امرأة طويلة.
Ita kuma ta kasance mace ce doguwa.
نعم. فنادى عمر ألا قد عرفناك يا سودة.
Sai Sayyidina Umar ya kira ya ce mun gane ki ya Saudatu.
نعم. حرصا على أن ينزل الحجاب.
Don kwaɗayin Allah ya saukar da ayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai sha makance iyalansa.
نعم. فأنزل الله آية الحجاب.
Sai Allah ya saukar da ayar da aka umarci muminai su sha makance matayensu.
نعم.
Ba hijabi irin na wannan da suke sa na yanzu ba.
نعم.
Shi hijabin na yanzu ai ba su fassara shi ba. Hijabi hijabi ba Hausa ba ne. Amma abin da mu muka sani jilbabu shine mayafi. Kuma mayafin nan to shine yake sha makancewa. Amma wannan hijabin baya sha makancewa. Duk macen da ta sa hijabi to sifar jikinta gaba ɗaya sai ta fito. Amma idan ta sa mayafi babu abin da zai bayyana a jikinta. Idan kuma mutum ina so ya fahimci hakan to isa iyalinsu su sa hijabin.
Idan sun sa hijabin ya ce su cire kuma su sa mayafin, sai ya ga wanne ne ya fi suturce su. Wannan wata fitina ce aka kawo ta saboda wata siyasa ta addini. Amma dama amma ka sani iyaye da kakannin tun zamanin Shehu Usman bin Fodi, Allah ya dagare shi, shine ya zo ya kafa wannan sunnar da dama ya jaddada ta, tun da daman sabon su suka kawo addinin. Kuma sabon nan jilbabu ɗin nan shi Qur'ani ya faɗa, kuma duk hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jilbabu suka faɗa. Jilbabu ku shine mayafi. Wannan kuma sha miki wata hijabi wata kalma ce ta Larabci aka mai da ita aka sa wani abu da aka ɗinka ta waɗansu mutane wanda su suka zo da shi.
حدثنا زكريا قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwato daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
أذن أن تخرجن في حاجتكن.
An yi izini gare ku da ku fita saboda biyan buƙatar ku ta tsuguno, saboda ai a lokacin ba ci abincin ma da za a yi tsugunan ba.
قال.
Wani lokacin ta kama sai a yi sati ma ba a buƙaci yin tsugunan ba. Wani lokacin in an samu abincin loma ɗaya ne, in yayi yawa biyu uku shikenan. Abin da za a yi wata 2 har zuwa na uku ba ɗora tukunya ba, sai dabino za a ci ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu a ɗan kurɓi ruwa shine. To yaushe za a je a yi tsuguno? Ai ba a ci abin da ba a tsugunan ba. Saboda haka a yi shi ma ban ɗaki a cikin gida ma kamar an ɓata guri ne. Ba abin da za a shiga gidan. Saboda haka aka ga maimakon a yi haka, in sanda buƙata ta samu kawai sai a je jeji. In ba haka ba me ya kawo ma a ce sai da daddare? Akwai yanzu wanda zai iya riƙe buƙatar sai ce sai wani lokaci? Ai ba wanda zai iya. Inda duk ta same shi in bai tsaya ya gabatar ba ta ina cikin tashin hankali.
نعم. قال هشام: يعني البرازة.
Yana nufin tsuguno.
نعم. باب التبرز في البيوت.
Wannan babi kenan da yake bayanin kuma lokacin da aka yi hakan, to sai shugaba sallallahu alaihi wasallama gari dai a samu wani makewayin ya zama an yi shi a cikin gida ɗin.
نعم. حدثنا
Ai shi ne Bahaushe yake cewa bayan gari, kibalil manasi, bayan gari. Sai an can bayan gari, ƙarshen gari, a can za a je a tsuguna a yi abin da za a yi. In tsugunan ne a yi, in kuma karin ruwa ne a yi, sannan a dawo. Da kuma aka dawo kuma aka sake ci gaba, sai ya zama ana yin sa a bayan gida, ba shigo da shi gida ba. Shi ma Bahaushe yake cewa zai je bayan gida. In aka ce bayan gida ana nufin tsuguno. To kuma daga ƙarshe ma dai sai ya zama an shigo da ban ɗakin cikin gida ɗin. Yanzu ma a zamani kuma aka shigo da shi cikin ɗaki.
نعم. باب التبرز في البيوت.
Na'am.
حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن محمد بن يحيى بن حبان عن واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر قال: ارتقيت فوق ظهر بيت حفصة لبعض حاجتي.
Na hau kan tsoron ɗakin na Hafsatu don biyan wata shashin buƙata ta.
فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته.
Sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana biyan buƙata ta sa.
مستدبر القبلة مستقبل الشام.
Ya ba alƙibla baya kuma ya fuskanci Sham.
نعم.
Saboda haka aka ga halanci cewa idan a cikin wuri ne ginanne to babu wannan hanin.
نعم. نعم. حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا يحيى عن محمد بن يحيى بن حبان أن أمه واسع بن حبان أخبره أن عبد الله بن عمر أخبره قال: لقد ظهرت ذات يوم على ظهر بيتنا.
Abdullahi bin Umar ya ce wata rana na hau kan tsoron gidanmu.
نعم. فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قائدا على لبنتين.
Sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune akan tubula guda biyu don biyan buƙata ta sa.
مستقبل نعم. مستقبل بيت المقدس.
To kaga nan kuma a nan ne aka samu shi kuma wato abin tsuguno na zama.
نعم. نعم.
Tun da gashi a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce ya zauna tsakanin tubula guda biyu, bulo guda biyu.
نعم. باب الاستنجاء بالماء.
Wannan babi kenan da yake bayanin yin tsarki da ruwa.
حدثنا
Na ji Anas bin Malikin, Allah ya da gare shi, yana cewa
كان النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا خرج لحاجته
idan ya fita don biyan buƙata ta sa,
أجيء وأنا غلام.
sai in zo masa da ruwan alwala ni da wani yaronmu.
نعم.
Ma'ana idawatun, Tandawara ta ruwa.
إداوة من ماء.
Tandawara ita ce ƙaramar buta wata aka tanaje ta don alola,
نعم. يستنجي به.
wacce ike yin tsarki da ita.
نعم. باب من حمل معه الماء لطهوره.
Wannan babi kenan da yake bayanin wanda aka ɗaukan masa ruwa don yin alola tasa.
نعم. وقال أبو الدرداء:
Abu Darda ya ce:
أليس فيكم صاحب النعلين؟
Babu shawashin takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinku, da kuma mai riƙe masa buta alola, da kuma mai riƙe masa matashinsa.
والطهور والوساد. نعم. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي معاذ وعطاء بن أبي ميمونة قال: سمعت أنسا يقول:
Na ji Anas bin Malikin yana cewa
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا خرج لحاجته
idan ya fita don biyan buƙata ta sa,
تبعته أنا وغلام منا. نعم. معنا إداوة من ماء.
sai mu bi shi ni da wani yaronmu da ruwan alola ko kuma tandawara ta ruwan alola.
باب حملة العنزة مع الماء في الاستنجاء.
Wannan babi kenan da yake bayanin ɗaukan balbeta tare da ruwa saboda yin tsarki.
نعم. نعم.
Ita balbeta ita ce shine ƙaramin mashi.
نعم.
Shi kuma hikimar riƙonsa a tafiya lokacin ina da amfani da yawa, amma daga ciki abin da ya sa ya kawo shi a nan, wato idan kama ruwa za a yi, bawali za a yi, to sai a caccaka shi a ƙasa inda zai zama wurin ya yi laushi. To idan aka tsuguna, duk abin da ya fito na bawali sai ya ratsa ƙasa ya shiga, ba zai gangare ya nan ko ya can ba, ballantana ya taho kuma wajen da mutum ya tsuguna ina nema mutum ina kakkauce masa. Shi ne hikima a riƙe shi ɗin idan za a je a kama ruwa.
نعم. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عطاء بن أبي ميمونة. نعم. سمعت أنس بن مالك يقول:
Na ji Anas bin Malikin ina cewa
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina shiga ban ɗaki,
فأحمل أنا وغلام إداوة من ماء.
ni da wani yaronmu sai mu ɗauki wata tandawara ta ruwa mu kai masa, da kuma balbeta, shi ne ƙaramin mashi.
وعنزة يستنجي بالماء.
Shi ruwan zai yi tsarki da shi.
نعم. تابعه النضر وشاذان عن شعبة: العنزة عصا عليه زجت.
Menene balbeta?
نعم.
Shine ya ce shine sanda ɗan ƙarami gajere wanda yake akwai daddaga a kansa.
نعم.
Shine zujju, daddaga, wannan wato tsinin ƙarfa.
نعم. نعم. باب النهي عن الاستنجاء باليمين.
Wannan babi kenan da yake bayanin yin hani da yin tsarki da hannun dama.
نعم. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام هو الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء.
Idan ɗayanku zai sha ruwa, to kada yi numfashi a cikin ƙwaryar da yake shan ruwa a cikinta.
نعم. وإذا أتى الخلاء
Idan kuma zai shiga ban ɗaki,
فلا يمس ذكره بيمينه.
idan ya shiga yana kama ruwa, to kada ya shafa gaɓarsa da take fitar da wannan bawalin da damansa.
نعم. ولا يتمسح بيمينه.
Kuma kada ya shafe ya tsarki da hannun damansa.
نعم. باب لا يمسك ذكره بيمينه إذا بال.
Wannan babi kenan da yake bayanin hani Kada mutum ya kama gaɓarsa da ike fitar da bawali da hannun damansa idan zai yi bawali.
حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا أوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwato daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إذا بال أحدكم فلا يأخذن ذكره بيمينه.
Idan ɗayan ku ya bawali, to kada ya kuskura ya kama gabansa da hannun damansa.
ولا يستنجي بيمينه.
Kuma kada ya tsarki da hannun damansa.
ولا يتنفس في الإناء.
Idan yana shan ruwa, kada yi numfashi a cikin abin da yake shan ruwa.
باب الاستنجاء.
Alhamdulillah. Amanan minal hawaniya yuzinni su'aniya.